To Kabiru, kaji Tinubu yayi wata magana, yayi wata kalma ko tasa ta 'yan siyasa iyayen ƙasa.
Me ya ce kenan?
Yace ina jin daɗin rarrabuwar kawunan 'yan siyasa a ƙasa.
Ni da na san akwai magana an da biri da rami.
Ba haka bane, ko da akwai magana ko ba magana, ai sai ka ba da kanka za a gane ka, ko in ji gafiya.
Abin da aka yi wa dangin amarya da sanin ango.
Da sanin ango mar, to me laifi? Bayan an daura auren ne ya gano ba ta da kirki ai. Eh, ce da ki an kawo ta a haɗa har ita kuma.
Amma ana neman haɗa kawuna, yana cewa ana jin daɗin rarrabuwar kawuna ga 'yan jam'iyyar adawa.
Idan mutane suna maka hasada, suna ganin sai su kai baka iya ba, su suka iya, kuma sun matsi sai sun lalata maka lokacinka, kana ta ƙoƙari a ƙasa, kana ta bada gudunmawa da ya kamata ka bayar, su kuma wasu sun koma gefe kawai dan baka ba su minista ba, suka ce sun lalata siyasa kai, sun kada kai, sai kuma ya zama suna dan ba tsakaninsu. A to me laifin ya nuna wannan?
Cewa ba aka yi yaro da na murna dan karanka ya kashe zaki.
Zakin ya daɗe da mutuwa, kankaransa ya zo yaron dole yi murna ai. Ai ba rayuwa zakin zai kuma yi ba, me ya mun zafi a ciki? Ya zo ana ta abubuwa da shi, ya zo ya taimaka tafiyar APC, ya tafi yana ta wahala, wallahi kuɗin su za su karɓe. Kuma wallahi ina gaya maka haka za a yi rubutu akan ruwa yadda aka saba a baya. Kullum ta Allah jira suke ba su kuɗi su tafi su campaign. Jihar Kano Atiku suke jira, Kaduna Atiku suke jira, Adamawa Atiku suke, kowa zai karɓe kuɗinsa kuma ya tafi je yi takara, ya riga ƙarya da 'yan uwansa da maƙotansa da kuɗin Atiku. A gama zaɓen kuma ba zai taimaki Atiku ba. Sun mai da Atiku wata tsamiyar kaɗa ko ɗinya ɗinya tsinka, sun mai da shi kaman abin nan da ake cewa babu a bakina. Ni ba za ka ji a bakina ba, amma dai abin ni dai ina ba shawara, wallahi ya kula da dukiyarsa. Atiku ɗan Najeriya ne mai kishi, kuma yayi abin da zai iya. Menene zai sa ya mutu a takara? Kullum ya mutu akan takara, dole ne, dole ne. Kullum ta Allah Kabiru, ka san abin da kake yi, ka dogara ga Allah, ka haƙura da abin da kake. Wallahi ina tausaya Atiku, wallahi ina tausaya Atiku a takarkararsa.
Garba Kore Dawakin Kudu ya ce batun tafiya haɗakar siyasa a Najeriya da nufin saboda tsarin tafiyar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Shaka babu masu wancan tsari ana ɗaukar dimin magaji da nishi ne, domin haka za su ƙare ganta falfala daga lantoyi, a ƙarshe ba toyi ta ƙone duniya yin banza nasu. Wanda a cewa Garba Kore, irin wannan balahirar bahallatsa da watsewar lamura a jam'iyyun adawa lamari ne da ke ƙara shugaban ƙasar su nishaɗi da armashi, domin da ya san cewa sun makara.
To Kabiru, kaji Tinubu yayi wata magana, yayi wata kalma ko tasa ta 'yan siyasa iyayen ƙasa.
Me ya ce kenan?
Yace ina jin daɗin rarrabuwar kawunan 'yan siyasa a ƙasa.
Ni da na san akwai magana an da biri da rami.
Ba haka bane, ko da akwai magana ko ba magana, ai sai ka ba da kanka za a gane ka, ko in ji gafiya.
Abin da aka yi wa dangin amarya da sanin ango.
Da sanin ango mar, to me laifi? Bayan an daura auren ne ya gano ba ta da kirki ai. Eh, ce da ki an kawo ta a haɗa har ita kuma.
Amma ana neman haɗa kawuna, yana cewa ana jin daɗin rarrabuwar kawuna ga 'yan jam'iyyar adawa.
Idan mutane suna maka hasada, suna ganin sai su kai baka iya ba, su suka iya, kuma sun matsi sai sun lalata maka lokacinka, kana ta ƙoƙari a ƙasa, kana ta bada gudunmawa da ya kamata ka bayar, su kuma wasu sun koma gefe kawai dan baka ba su minista ba, suka ce sun lalata siyasa kai, sun kada kai, sai kuma ya zama suna dan ba tsakaninsu. A to me laifin ya nuna wannan?
Cewa ba aka yi yaro da na murna dan karanka ya kashe zaki.
Zakin ya daɗe da mutuwa, kankaransa ya zo yaron dole yi murna ai. Ai ba rayuwa zakin zai kuma yi ba, me ya mun zafi a ciki?
Kai Alhaji Garba.
Kwarai Kabiru, ai
Kuma a rabuwar kawunan nan za su ba ku mamaki ba.
Kaga tun farko na gaya maka shekara da shekaru a baya PDP take da haɗin kanta da siyasar ta mai kyau, take zuwa na biyu, ko ba haka bane?
Sarkin yawa fa an ce ya fi sarkin ƙarfi, Alhaji Garba.
Ya ma sarkin yawa ai abun tsoro ne. To ina yawan ya mu ne sarakan yawan ai. Najeriya ai ta mu ce, mu ake Tinubu ake APC ake yi. Ba wani mutum da zai zo maka a Najeriya ya ce ya zo da wani sabon abu rana ɗaya a karɓe shi, babu wannan tunanin. Najeriya ce, ba local government ko jiha ba. An wuce wannan gurin, Malam Kabiru, muna godiya ta musamman.
To a cikin jawabin shugaban ƙasar Najeriya ya sanar da shirin tallafa matasa akalla su 400,000 wanda zai fara a watan Yuli.
Kaga jiya muka yi magana da shekarun jiya cewa ya yarda duk shekara za a yaye matasa 100,000 a ba su jari. Ne na musamman da za a yi shi shaf shaf, abinda kuke cewa ku yan boko shaf shaf.
Allah sa ba tatsune Shehu Jahabaci.
Idan mun faɗa ba mai ba a ƙaryata mu. Ni na gaya maka kullum ka dinga yarda da albishir mai daɗi, ya fi albishir mummuna. Idan shugaba ya zo ya ce zan yi abu, kuma ya zo da magana mai kyau akan abu mai kyau, dan Allah Kabiru mu dinga karɓa, muna godiya ta musamman. Ai yawan godiya yawan rahama yawan ni'ima.
Wato kun ga zaɓe ya taho.
Ko zaɓe ya taho muke wannan, wai me laifi ne idan kishiya ta yi abin kirki ta ga za mata kishiya? Me laifi ne? Kaga kowa ba da ka gan shi an masa kishiya Kabiru, Allah ne kadai ba yi da kishiya Kabiru.
Gaskiya ne.
Wannan jam'iyyun da ake haɗa kai mu daɗin su muke ji, ai muna so a zo a yi su. Mu na ƙasa yan jam'iyya ana kallon mu saboda waccan jam'iyyar, Kuma sannan shugabannin sun fi dagewa. Ai abin da shi ya faɗa, ya ce yana murna da ake ta artabu a wancan jam'iyyu na haɗaka, an rasa mawa za abu ba wata ba rana. To wannan abin mu ba mu fi farin ciki a kai ba, da ba dan sun zo suna yi ba zai gano su nema. Duk abin da kace shugaban kasa yau gashi na ci gaba ne a yi, shugaban ƙasar Najeriya zai zo ya maka shi a Najeriya.
A nan kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa kuma sabon ɗan takara Atiku Abubakar ya ce Najeriya ana mulkin kama karya.
Kabiru.
Na'am.
Magana ce guda ɗaya.
Ban gane ba.
Ni ina ƙauna Atiku saboda ɗan arewa ne mai kishi. Magana ce guda ɗaya, Kabiru.
To kai mai addu'a Allah ya bashi Najeriya in dai kana ƙaunarsa.
Ni bari ka ji Kabiru, ka saurara Kabiru. Ai magana ta gaskiya, Atiku abin da yake a Najeriya da asarar da yake a Najeriya, ni da zan iya gaya masa, wallahi ba zai ƙara yin takara ba.
To ai dama asara tambarin nema ce, Alhaji Garba.
Ya kamata ka sani Kabiru, ka san wani abu guda ɗaya da zan gaya ma. Na farko Kabiru, Atiku ne yake ɗaukar kuɗinsa shekara 4 yana nema. Ya gama tara yanzu fa dan rashin kunya da ƙarya duk masu gangan kun jam'iyyar nan ba Atiku suke jira. Dan takarar gwamna Atiku ya je kira ya kawo zaɓe, kuɗin zaɓe ya zo ya ci zaɓensa, ba na Atiku ba. Dan majalisar jiha, dan majalisar wakilai, local government senator, local government dan majalisar rep, kana ji Kabiru, duk gaba ɗaya ƙwarya Atiku suke hari. Atiku shigo a haɗaka, Atiku zo kai ne ɗan takara, Atiku kawo kuɗi, Atiku ba mu kuɗi, Atiku ya ɗau kuɗinsa ya ba su. Ta Atiku yana da iyali, Atiku yana da jiharsa, Atiku yana da local government ɗinsa, Atiku yana buƙatar ya bar wa 'ya'yansa magada abin da ya rage. Kullum ta Allah neman Atiku na 'yan siyasa ne. Wani ne rayuwa ce.
Na gaya maka mai da ruwa cikin rijiya barna ne.
Ni na gode wa Allah da ya fara gano cewa akwai makarkashiya, kuma ya gano ai ya san zaɓen Najeriya ba wani ne yake kada shi ba. Iyayen gidansa na siyasa su suke kada Atiku, kuma suna nan da group ɗinsu. Da ya yi motsi za su bi su sumehe, ba za su bar shi ya motsa ba. Ƙiyayya ce ta su tsakaninsu, sun yi aiki da shi kuma ba sa ƙaunarsa. Ya haƙura ya zo ya taka yan uwansa, ga ɗan uwansa na hurma da mai daraja ya zo ana ta abubuwa da shi, ya zo ya taimaka tafiyar APC, ya tafi yana ta wahala. Wallahi kuɗinsa za su karɓe, kuma wallahi ina gaya maka haka za a yi rubutu a kan ruwa yadda aka saba a baya. Kullum ta Allah jira suke ba su kuɗi su tafi su campaign. Jihar Kano Atiku suke jira, Kaduna Atiku suke jira, Adamawa Atiku suke, kowa zai karɓe kuɗinsa kuma ya tafi je yi takara, ya riga ƙarya da 'yan uwansa da maƙotansa da kuɗin Atiku. A gama zaɓen kuma ba zai taimaki Atiku ba. Sun mai da Atiku wata tsamiyar kaɗa ko kanyar ko ɗinya ɗinya ɗinka, sun mai da shi kaman abin nan da ake cewa babu a bakina. Ni ba za ka ji a bakina ba, amma dai abin ni dai ina ba shawara, wallahi ya kula da dukiyarsa. Atiku ɗan Najeriya ne mai kishi kuma ya yi abin da zai iya. Menene zai sa ya mutu a takara? Kullum ya mutu akan takara. Dole ne, dole ne bu kullum ta Allah Kabiru. Ka san kanka, ka san abin da kake yi, ka dogara ga Allah, ka haƙura da abin da kake. Wallahi ina tausaya Atiku, wallahi ina tausaya Atiku a takarkararsa.
Yankin Arewa ya fi kowanne yanki samun aikace-aikacen raya ƙasa ƙarƙashin gwamnatin shugaba Tinubu, in ji Ahmed Ɗan Kabo.
To Allah ya saka masa da alkhairi. Kaga shi mai tunani ne da hangen nesa, ya ga irin ƙoƙarin da Tinubu yake yi ko?
Ba ka tsammanin ko ya sa allansa an biya mai shi a waccan makaranta ta ku?
Dan Allah Kabiru, dan Allah Kabiru, Kabiru.
Na'am.
Kabiru, kyakkyawan zato ne naka, kyakkyawan zato ne nawa.
To ai ba a gane kaifin haddan malam sai ka saka allo.
To ko ka sa allo, wani ma an ka sa allon, wani ma Qur'anin zaka buɗe ya kama dubi dubi. Malaman ba ga sanan sun zama na zamani ba. Su karanta Qur'ani su tsine wa hadisi. To irin wannan ka daina karanta ni irin wannan, kai dai ka ɗauki abin da ka ɗauka, ka runguma abin da ka runguma, mu je akan abin da
To amma me aka yi arewas?
To ai ya gani shi, ni ma na gani, kuma sau nawa zan taba ka, sau nawa zaka yi ta jira. Kaga duk wanda ya kallo alkhairi ya faɗa alkhairi, alkhairin ne a ransa, alkhairin ne a jikinsa, alkhairin ya gada, alkhairin ne a zuciyarsa. Ka dinga yi masa kyakkyawan zato, ba ruwanmu da haka mai mummunan zato da mummunan magana. Shi ne a ransa, shi ne a zuciyarsa, shi ne a jikinsa. Ya zaka da ɗan adam? Kowa Allah ya yi shi daban-daban, ko halitta ma da aka yi mu daban-daban aka yi, ba yi iri ɗaya ba, kowane guri da kamanninsa, kowane guri da sayinsa. Muna gode Allah da irin wannan ni'ima, mun gode irin wannan masu albarka, dan gidan Dan Kabo da ya gano wannan alkhairi ya faɗa, muna godiya.
Amma Peter Obi ya ce yana jajantawa 'yan Najeriya domin bashin da ake labta a shekara 2 kawai na shugaba Tinubu ya zarta na shugabannin ƙasa uku da suka gabata.
Ai shi lalura bashi ce a kansa, duk wanda bashi ya dame shi bashi zai dinga kallo, ko kwanciya bacci kai abin da yake damun ka da shi zaka dinga mafarki. Ai shi Peter Obi ba ya gaya an gaya duniya ba ga irin bayin da ya ci. In ya kallaci Najeriya ya ce bashi ne akan ta, kai ma da za ku gama magana kullum abin da zai gaya maka daina cin bashi. Ai yanzu shi zancen sa bashi, tafiyar sa bashi, zancen umarnin sa, baccin sa bashi, munsharin sa bashi, komai bashi zai dinga kira saboda tsoron bashi ya mai yawa. Allah ya kiyaye bashi yadda zai biya. Amma
A nan kuma Bello El Rufai, ɗan gidan tsohon gwamna na Kaduna,
Yaro dan albarka zaka ce.
Ya yi kira ga shugabanni kan dan Allah a ringa riƙon amana a yi shugabanci da kamala don taimakon al'umma.
Allah ya masa albarka, ba dan ba sai in ce da dai Allah ya ma albarka dai.
Eh, akwai magana.
Ba wa'azi. Kabiru, ai ɗaya ne ba wa'azi, Kabiru. Kafin an zo ƙarshen duniya ai akwai gaskiya a cikin yara. Daman gaskiya sai yaro, gaskiya sai mace.
Kuma
Har ya ku sai tsoho, eh, zai babban da ya lalace, Kabiru.
Gaskiya sai yaro da mace.
Eh, a ƙwarai ko an kana son gaskiya tare waɗannan komai waya za su ce muna da gaskiya, za mu faɗi abin da ya faru, za su gaya ma gaskiya.
Kai Alhaji Garba, akwai hujja?
A ƙwarai ko da yawa, ai ita mace tana da rauni, yaro yana da rauni, dandanan suke tuna Allah. Eh, shi ko dattijo in ya mugunta ai ya riga ya mugunta, ya kaga baka ga a duniya da mai shekarun shedan ne?
Da ka gaya maka sai na tuno wani tsoho.
To tuna min tsoho.
A'a, ba zan magana wannan tsoho ba.
To baka yi min adalci baka yi ma sauraro ba.
Eh, a ban maganar sai wata rana.
Ya kamata san halin wannan tsoho.
Ka mugun tsoho ne.
To Allah ya raba mu da herrin tsoho.
Amin dai.
Eh, to
Ga furfura, ga gemu, ga carbi, amma baya hana shi aikin banza.
Eh, ga barna, to ai kaji tsiyar kenan, ai najada kenan, ka tuna min najada kenan. Eh, ai sunan sa najada, ai Alhaji najada kenan.
To harkokin tsaro fara samun ci gaba.
Alhamdulillah, sun ba da suna aiki.
Domin dai Sale Ado dan gidan Ado Aleru ƙasur gumin ɗan ta'adda shi ma ya baƙwanci lahira.
Allah ji kan bijirarre.
Me?
Eh, Allah ji kan bijirarre.
A sauka da nauyi, Allah ƙara nauyin ƙasa.
Ha, ai dan adam da ka ba ruwanka, na gaya maka ba. Allah ji kan bijirarru, Allah ka taimaki jami'an tsaro.
Allah ya ƙara nauyin ƙasa dai, Alhaji Garba.
Allah ka shirya mana sauran bijirarru na Najeriya su zo mu tare mu gyara Najeriya. Na gode, Kabiru.
Da me za a rufe?
To alhamdulillah, muna godiya ta musamman ga shugabanni, musamman yadda yanzu mutane suke ta hange suke faɗar alkhairi.
Ya labarin Adamawa?
Garin Adama alhamdulillah, Malam Kabiru, gobe
Ina nage, ina ƙwaryar nono?
Eh, muna nan muna ta aran gama da su, nono da fura, nono da lude, ka ga
Wurin gangalau.
Ka ga mu ni da Alhaji Uba an arewa. Eh, muna nan muna aran gama da fura da nono.
To ta shawa da dai Allah hukumar sa a hannu mi jango sai Allah da min dan ɗanoji da min sauri.
To jan ɗan da Kabiru.
Eh, jibba jibba jam.
Ka ga ina rigar riba da dole ka sami yare a baki na.
Ai tun da na je ka ce ka koma Adama.
A'a, ba duna koma ba, ai sa ganni da yin dawo ko.
An na ji ma ka ne masa fatan shugaban ƙasa.
In Allah da zai zama a nan muke magana da kai, zaka gani Allah zai nuna mana lokacin da ikon Allah.
Wato dai ka je sun baka nage.
Ko ba su ban nage ba, sun bani kaji.
Nage mai daɗi 10.
Kaza ma akwai shegen daɗi, Kabiru.
Kai Alhaji Garba.
Allah alkhairi ko ya ake ba ma raina shi, mu ko kuciya ka ba mu sai mun gode maka. Ki wannan yana 'ya'yanka kuka, hana iyalinka kuka, ai abubuwan da yake sa iyalinka kuka, Kabiru.
A nan wata sabon magana fa ka ɗauko, Alhaji Garba.
Eh, ina nan da ita a ciki na zuku zuku kaman kanji.
Yanzu na kace lokaci ta fashe.
A'a, ba wani lokaci, ko wani lokaci lokaci da a gurin Garba Kora. Na gode Allah.